A yanzu haka dai batun da ke ɗaukar hankali a sassa daban-daban na arewacin Najeriya shine yadda waɗansu fusatattun mutane suka lakaɗa wa Ɗan Bilki Kwamanda duka tun daga safiyar ranar Alhamis zuwa yau da muke haɗa wannan rahoton. Babu abin da 'yan arewacin Najeriya suka fi tattaunawa a kansa kamar ɗan siyasar nan na jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, wanda aka fi sani da Ɗan Bilki Kwamanda. Ba wani abu dalili illa bidiyon da ya ɓulla a shafukan sada zumuntar da ke nuna yadda wasu mutane ke dukan ɗan siyasar mai yawan magana a kafofin yaɗa labarai da bulala bayan sun ɗaure hannunsa da ankwa. An ji mutanen da ba a ganin su a bidiyon na tuhumarsa akan dalilin da ya sa yake zagin gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, yayin da shi kuma yake musanta zargin. Kazalika mun fahimci lamarin ya faru ne a Abuja a ranar Laraba da daddare. Lamarin dai ya faru ne 'yan kwanaki bayan Ɗan Bilki Kwamanda ya soki gwamnan jihar Kaduna, wato Sanata Uba Sani, game da rikicin da ke tsakaninsa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i a wani gidan rediyo da ke birnin Kano. Kwamanda ya shahara wajen sukar gwamnatoci da 'yan siyasa tsawon shekara da shekaru a kafofin yaɗa labarai, ciki kuwa har da shugaban jamhuriyar Nijar, wato Abdulrahman Tchiani. A wajenta yakan soki 'yan adawa da kuma jam'iyyarsa ta APC mai mulkin Najeriya. Zuwa yanzu bidiyon ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman ma a Facebook da WhatsApp, mabambantan ra'ayi, inda mutane ke ta bayyana mabambantan ra'ayi. Tuni wasu suka fara yekuwar nema wa Ɗan Bilki Kwamanda adalci ta hanyar amfani da maudu'in "Justice for Ɗan Bilki Kwamanda". To sai dai wata majiya ta kusa da Ɗan Bilki Kwamanda ta shaidawa shafin jaridar BBC Hausa cewa ɗan siyasar yana Abuja kuma bai koma Kano ba ya zuwa wannan lokacin haɗa wannan rahoton. Daga cikin abin da muke iya ji da gani a bidiyon akwai sunan Abdul, wanda ɗaya daga cikin masu dukan Ɗan Bilki da Kwamanda, inda yake tambayarsa ko bidiyon da yake ɗauka yana fitowa da kyau. "Menene sunanka?" Ɗaya daga cikin mutanen da ya tambayi Kwamanda, inda shi kuma ya ba da cikakken amsa da cewa "Sunana Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda." Sai suka ƙara da tambayarsa, "Me yasa kake zagin gwamnan jihar Kaduna?" Shi kuma ya ƙara tambayarsa, yayin da shi kuma Ɗan Bilki Kwamanda ya musanta cewa zaginsa yake yi, har ma ya yi ƙoƙarin wayar da kan mutumin game da 'yancinsa na faɗar ra'ayi a matsayinsa na ɗan Najeriya. Daga nan ne kuma suka fara dukansa da wani abu da ya yi kama da bulala, kamar yadda aka ji mutumin yana cewa, "Miƙo min bulala, abin da za ka faɗa min kenan, abin da za ka faɗa min kenan," har sai da suka tilasta masa ya durƙusa kan gwiwoyinsa yana ba su haƙuri, yayin da suka ci gaba da yi masa bulala. Ɗaya daga cikin masu yi masa bulalar yana sanye ne da dogayen kaya kamar na jikin Kwamanda. Jim kaɗan bayan fara ɗaukar bidiyon, an ji mutumin da ya yi ta magana tun daga farko har ƙarshe yana tambayar mai ɗaukar cewa yana fitowa da kyau kuwa, Abdul? Shi kuma ya ba da amsa da cewa yana fitowa da kyau. An ɗauki bidiyon ne a gefen hanya a kuma cikin dare, ana iya jin ƙaran motoci na wucewa ta gefe. Sai dai 'yan sanda ne suka dake ni, a cewar Ɗan Bilki Kwamanda. Jim kaɗan bayan faruwar lamarin aka kai Kwamanda asibiti domin duba lafiyarsa. Daga kan gadon asibitin ne kuma ya yi magana cikin wani bidiyo da aka wallafa a shafin Facebook, yana mai zargin cewa gwamnan jihar Kaduna ne ya tura 'yan sanda suka dake shi. Sai dai gwamnatin ta musanta zargin da Ɗan Bilki Kwamanda yake mata, inda ya ce 'yan sanda ne suka kama ni suka saka mun ankwa, suna tambaya ta me yasa nake zagin gwamnan Kaduna Uba Sani, in ji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, yana mai cewa kaga kenan gwamna Uba Sani ne ya saka a yi mini wannan wulaƙancin. Bidiyon ya nuna shatin bulala a jikin Ɗan Bilki Kwamanda.
Yana zaune a kan gadon da ya yi kama da na asibiti, haka suka dinga duka na da bulala da ƙafa da hannu, suka yi min bidiyo, a bakin ruwa ma suka so su jefa ni, a cewar Ɗan Bilki Kwamanda. To sai dai a nashi ɓangaren Uba Sani ya ce ba shi da hannu a dukan da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya musanta zargin da Ɗan Bilki Kwamanda yake yi masa, inda ya ce babu al'umma mai hankali da za ta amince da irin wannan rashin imani. A cikin wata sanarwa da kakakin fadar gwamnatin Kaduna Muhammadu Lawan Shehu ya sanya wa hannu, ta ce gwamnatin Uba Sani ta kafu ne a kan doka da kuma oda, saboda haka Gwamna Uba Sani ya ba da umarnin gudanar da yin cikakken bincike kan lamarin, kuma ya jajirce don gano haƙiƙanin abin da ya faru tare da tabbatar da doka ta yi aikinta kan duk wanda aka kama da laifi, a cewar sanarwar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah i ba Ɗan Bilki lafiya, Ubangiji Allah i shirye shi akan zagin shugabanni, ya ɗora mu gaba ɗaya akan hanya madaidaiciya, amin summa amin.